أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. وسلام عليه يوم ولد ويوم أموت ويوم أبعث حيا. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا.
Na'am.
قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فحملته فانتبذت به مكانا شرقيا. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا
منسيا. Jazakallahu khair jaza dare lokaci shi. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana musulmi da muka haɗu a wannan makaranta LDB mai tarihi, yanzu wai naga an rubuta mata mai bulala kuma, kai Allah kwala kai a wannan gare ku, zabga take yi kenan. LDB tun kafa ta tana da wahala, da can tana can ban hilin balo, Lycée National ake ce mata. A taƙaice, a wannan wuri namu muna tare da provisor na wannan makaranta, shi ma ya yi wannan makaranta, amma tun tana can kuma ni magajina ne, na zo gida dab wanda nake bima ba mabi tsakani, tare suka yi kalasa guda na lise, wannan tana can tun harkonta. Abu na biyu, wannan wanda ya sabka a Sheikh Malam Anas, wanda shine yanzu shugaba na wannan ƙungiya ta matasa. A wannan watan na Ramadan shi ya jagoranci ƙiyamar laili a masallacin gidana, saboda yana da harda ta yankan shakku. Kenan batun a ce wai bayan yiwuwa a yi ilimin addini kuma a gama shi da na ekol, kenan ya zama mi? Ya zama ƙarya, in dai har ana iya riƙe Alƙur'ani daram ga kai. Mun gane karatun? To da haka nan sai magana akan Ashek Malam Muktar Zandar, wato matasa da suka ce a gayyato shi lokaci ƙwararre, ko da suka gai suka ce amma malamin ƙwararre lokacin ƙwararre ne, ya ji Malam Anas. Muna iya samun malam? Na ce lalle kun ƙware lokaci, amma bari mu gwada mu gani. Na kire shi na ce amini na, mun haɗewo maka nauyi, lalle ne sai ka zo Maraɗi kuma lokaci ƙwararre, lokaci kaza. Yanzu me yake faruwa? Daga jiya zuwa shekaran jiya an mashi rasuwa har guda biyu. Ya bugo waya ce malam an mana rasuwa, da wane da wane sun rasu. Yaya kuma ga wannan tahiya? Na ce malam ka daure ka zo.
Waɗannan matasa su ne manyan gobe. Mu zo mu ƙarfafa zukatansu. Matasa, idan ka ga suna da niyya mai kyau, suna da tsari mai kyau, suna da manufa mai kyau, ka ƙarfafa su. Da dalilin ƙarfafa zukatan waɗannan ‘ya'ya namu da ƙannenmu, an maka rasuwa amma ka daure ka zo. Yanzu malam shi da kai ne in ya kalli yanda aka taru wurin nan, ya gane lalle ƙara da ya daure ya zo. Da haka muna roƙon Allah, Allah saka mai alkhairi. Provisor da yake nan tare da mu, Allah ƙara ma rayuwar shi albarka. Kuma wannan makaranta muna muku addu'a, Allah ƙara ma ilimin ku albarka. Kuma ya ku matasanmu, ku sani ku ne manyan gobe. Idan kuka gyaru, gobe ta gyaru. Idan kuka lalace, gobe ta lalace. Wannan wa'azin da nake yi, to wataran ku ne za ku yi shi. Wa'azin da malam ke yi, wataran ku ne za ku yi. Provisor gane da yake tare da mu, wataran ku ne za ku zama shi. Mun gane karatun? Ku ne za ku zama limamai, ku ne za ku zama jandarmu, ku ne za ku zama police, ku ne za ku zama sojoji, ku ne za ku zama gouverneur, ku ne za ku zama ministoci, ku ne za ku zama shugaban ƙasa, komi ku ne. To ya kuke gani idan ɗan wiwi ya zama gouverneur? Akwai matsala ko babu? To ina ta ga ya zama limamin juma'a? Matsala ta ƙara girma ya ko? To kenan kun gane in kun lalace gobe ta lalace? Da huɗu sare kun zama 'yan wiwi, dole cikin ku za a naɗa gouverneur, cikin ku za a naɗa liman, yana rangaji yana liman. Ko saka samu matsala. To da haka shi ya sanya wannan a addinance kenan. A duniyance, kar ku manta akwai ƙasa azzaluma wadda ɗiyanta suka yi grève a kan dukiyar Nijar, ‘yan ƙanƙanan yara suka ce dukiyar Nijar ta jahilai ce da, ta ‘yan Nijar ce, to tun da jahilai ne, to yanzu tamu ce. Da haka ku uwayenmu kuna ta ɗiba, kuna ta ci da yawa, kuna ta ci, kar ku canye ba mu girma ba, mu marasa ta ci. Da Allah ku ɗan rage cin dukiyarmu da ke Nijar fa, kar ku cinye kafin mu girma. ‘Yan wata ƙasa ke grève a kan dukiyar Nijar cewa ba tamu ba ce, tasu ce, kada uwayensu su cinye da gaugawa. Sabida mi? Tsananin sun ɗauke mu jahilai. Yanzu jahili dukiya ta ba ma tashi ba ce, ta wani ce. To wannan a duniyan cike na a gurguje. Duka sarai minti 30 zani kuma tun farkon hawa na har zuwa ƙarshe, da awa guda ke gare ni. To ba abubuwa sun abin nan, program ya canza. Malam muna so mu bashi awa guda cikakka, kenan ya fara da kun ga 12 ta yi, ko ma minti 13 ne a tsaida ni. Domin saboda rashe-rashe da aka yi mishi, ya ɗauko ticket aller-retour ne. An ba shi rendez-vous 13h30, abin nan, 13h30 minutes. Ƙarhe 1 da rabi za a shiga car. Kenan ƙarhe 1 za a tsaida shi, kuma da na sungume shi daga nan sai gidan car domin ya koma rasuwa da aka yi mashi. Muna roƙon Allah ya ma abin nan, marigayen nan gafara, Allah ka yahe musu. Wannan makaranta Allah ka yi mata albarka. Duka waɗanda muka haɗu nan, ya Allah ka yi ma rayuwar mu albarka. Allah ka sa sakamakon mu aljanna. Abin da ya mana saura na rayuwa, Allah ka mishi albarka. Ya Allah ka kare mu daga dukkanin wani sharri. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka karɓa. Allah ka sa dalilin shigar mu aljanna kenan. A gulguje sai albishir da za a nemi ku kuma. Malam kahin ya taho jiya ya kire ni, ya mana albishir cewa yanzu shi ma an rubuta shi ya zama cikin wakilai na ƙasa waɗanda suke kamar zaman député. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yanzu nan malam da na sungumo shi député national ne na ɗauko. Yana nuna ƙasanmu akwai sauyi ko baya nunawa? Yana nuna akwai canji ko babu? Yana nuna mun hita daga bauta ko baya nunawa? To da haka wannan duniya ta Allah ce, ya sauya ta, ya sauya ta, ba wanda ya isa ya maida ta baya. Inda a da ne kamar malam yana zama député. To zaman da muka gani rubuce, ɗima-ɗiman malamai irin shi kusan 20 ke cikin waɗannan A wakilan da za su jagoranci abubuwan ƙasanmu. Allah mun gode ma. Ashe muna da rabon da rayuwarmu za mu ga wannan ci gaba. Allah ka ƙara ɗaukaka ƙasanmu, ka ƙara ɗaukaka addini a ƙasanmu. To Mala ya ce darasin namu baya da daɗi. Ko? Darasi da kan mutuwa, matasa ko ba sa son mutuwa. To bari mu fara malam. Allah ce hal ata alal insani hinun min ad-dahr.
على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Inna
إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا
basira. Allah subhanahu ya ce hal ata alal insan hinun min ad-dahr. Shin bai biya ba ga mutum, ai ata alal insan, wani lokaci dogo wanda ba iyaka ya wuce, wanda ba halicci mutum ba, babu wani abu da ake ce ma al'insan, mutum babu, insha Allah. Lam yakun shay'an mazkura, bai zama wani abu ba da ake ambatawa a ce mutum. Allah bai halicci mutum ba sai sa'ad da ya ga dama. Mun gane ko? Allah ce inna khalaqnal insana min nutfa. Lalle mu ne muka halicci mutum daga digon mani. Faja'alnahu min sami'an amshajin nabtali. Digon mani guda biyu na namiji da na mace, amshajin, garwayayye wanda aka yi melanjin shi. Mun gane? Sai aka halicci mutum, aka kera mutum, aka yi kiryan mutum. Allah ce faja'alnahu sami'an basira, sai muka sanya shi mai ji mai gani. Abin mamaki, Alkur'ani usulubin shi duk abin da ya yi shi yake fara hidi yaƙin wanda ke bi mashi. Mun gane? Wato misali wajen sata sai aka ce asaruku
السارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله.
Azaniyatu
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة.
Ya ishe ka ko can dan misali ne. Wajen sata sai aka fara hidin namiji dan ya hi ƙarhi ga sata he da mace. Yau da zaka je gidan kaso zaka iske tarin maza barayi amma mata 'yan kaɗan. Amma wajen zina mace ta hi ƙarhi, sai aka fara hidin mazinaciya mace yaƙin mazinaciya namiji. Anan sai aka ce faja'alnahu sami'an basira, sai muka sa shi mai ji mai gani. Kai a ganin ka sai kai tsammanin gani ya hiji. Alƙur'ani sai da ya fara hidin ji yaƙin hidi gani. Kun sa abin mamaki? Ji ya hi gani. Kai nan baka za a ka ce ka zaɓa da ka zama makaho da ka zama kurma, wanda ka zaɓa? Sai ce in zama ba ni ganin komi. Kai bari in ɗauki ido. Kai ai da ka yi ɓanna ai. Ka ɗauki ido ka zama kurma, ai ƙara ji da gani, kai ne baka sani ba. Kun san matsalar da ke da kwai? Shi ji yana tare da wasu na'urori waɗanda ke da alaƙa da hankali. Duk wanda aka anshe ma ji, to sai hankalin shi ya ragu. Shi sa mafi yawan kurame kana ganin suna da 'yan matsala wajen mi? Wajen hankali. To matsalar shi yasa ji yake da mi? Da ɗimbin muhimmanci. Amma gani, Allah rama nawa ya harrace Alƙur'ani kun ba ya gani? Kun gane? Dukkan rayuwa da mutane ke yi lahiyayya da makahi ake yi, amma kurma ba kowace rayuwa ake yi da shi ba. Kuma ka taɓa ganin kurma ya harrace Alƙur'ani? To da haka nan kenan har ƙarar ji yana gaba. Sai Allah ce mun sa shi mai ji mai gani don mu kallafa mashi shari'a, don mu ce mashi yayi ya bari. Allah subhanahu wataala wato a gaba sai ya ce mi?
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Lalle mu mun shiryar da shi bisan hanya guda biyu, ko ya bi hanyar shiga aljanna ya zama mai godiya musulmi, ko ya bi hanyar bata ta ‘yan wuta ya zama kafiri arne. Allah ka tsare mu. To ku sani malamai suka ce gida guda biyu Allah ya halitta, wato darul duniya wa darul akhira, gidan duniya da kuma gidan lahira.
Program ne na Allah, tsari ne na Allah, wato hikima ce, gurin shi ne, haka ya tsara abun shi. Ba in ka ga dama ba ne, a'a, haka Allah ya tsara. Yayi wannan duniya ita ce ta farko, yayi duniya ta biyu ita ce ta ƙarshe. Shi sa ake ce mata duniya ta kusa-kusa, wato darul akhira ta ƙarshe. Mun gane ko? Allah ya ƙaddari zai halicce mu mu zo wannan duniya, mu yi wannan rayuwar ta farko. To idan muka yi ta shikenan, la sauran rayuwa ta biyu. Shi sa malamai suke cewa Allah baya da farko, baya da ƙarshe. Babu wani lokaci da aka yi baya wanda babu Allah. Amma kusa abin mamaki, shi lokacin da shi aka yi zaman babu shi, amma ba Allah ba. Saboda za ka cewa mu da aka halicce mu, shi Allah kowane lokaci ya faru. Wannan kalmar da ta gai ta lokaci shine ba gano ba. Shi lokacin ne shi ya kamata ka ce shi lokaci a wani lokaci lokaci ya faru, shi ne ya kamata ka gai. Ku gada ba ko? Shi lokacin shi ne da babu, sai daga baya Allah ya halicce shi, ya halicci wata, ya halicci rana, ya da shi ake kilgawa a samu shekara, a samu sati, a samu wuni, a samu awoyi, a samu mintituka, a samu second. Mun gane karatun? To sai Allah ya halicci duniya, za a yi zo a zama na farko, akwai kuma wato na lahira. To sai Allah ya ce to don a jaraba ku ne, a gani wa zai ƙaryata cewa za a mutu a sake tasowa, a gani wa zai yarda Allah ala kulli shay'in qadir. Mun gane karatun? Da haka nan Allah ce za'amal ladina kafaru
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا.
Qul bala.
قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم.
Na'am.
وذلك على الله يسير.
Qul kunu hijaratan.
قل كونوا حجارة أو حديدا.
Na'am.
أو خلقا مما يكبر في صدوركم.
Na'am.
فسيقولون من يعيدنا.
Na'am.
قل الذي
Fatarakum awwala marra. To kuji dalilin da yasa nake khulasan, nake resumen darasin dan ya amfane mu. Nan ne addini yake. Daga nan ne wanda ya faɗi ya faɗi. Daga nan ne wanda ya ci riba ya ci riba. Daga nan ne wanda ya hallaka ya hallaka. Daga ina? Daga a jaraba mu a gani wa ya ci jarabawa, wane ne bai yadda ba. Jarabawa kaman yaya? A ce ma za ka mutu, a turbuɗe ka, ka kumbura, ka washe, ka nigaje, ka koma ƙasa, kuma a sake ta doka ka dawo yadda kake. Wa zai yarda da wannan, wa zai ƙaryata? Shine dalilin yin duniya da lahira. Don Allah ya gwada ma mutane shi mai iko ne akan komi, ala kulli shay'in qadir. Mun gane ko? Sai wannan rayuwar ta kwama ta lasa ɗan jin daɗi a ciki da matsaloli dankam a ciki. To ya gani waye wannan 'yan rayuwar za ta ruɗar shi har ya gamsu da wannan rayuwar ya ƙaryata waccan ta biyu. Wane ne zai ce kaya mutum zai komawa ƙasa a ce a sake tado shi, ni ban yarda ba? Kun gane karatun? To sai aka jaraba ma duk wanda ya ce ya yarda za a mutu a taso, to shi ake cin mai imani. Duk wanda ya ce ba za a taso ba, to shi ne kafiri, ko ma waye, ko ma me yake a duniya. Wanda duk bai yarda ba za a mutu a taso kawai kafiri ne. Kun gane karatun? To idan Allah ya kashe mu ya sake tado mu, to ranan kiyama sai ya bayyana ma waɗanda suka ce ba a tasowa. Annahum kanu
إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا.
Ayoyin har sai sun maka yawa dan dai babu lokaci. Kuna ji ko? Ya ku waɗanda kuka yi imani da cewa ni mai iko ne akan komi, zan iya kashe mutane in tado su. To gani na aikata, kun yi gaskiya, kun ci jarabawa, ku tai aljanna. Ina waɗanda suka ƙaryata suka ce ni ba ni iya kashe mutum ya nugaje in sake tado shi, misali, kun gane ko? Kun yi ƙarya, to ku tai wuta.
Shine dalilin halittar mu, shine dalilin yin duniya, shine dalilin yin lahira. In ba haka ba, Allah dan bai halicce mu ba, ba abin da zai rage shi. Dan bai duniya da lahira ba, cikin mulkin Allah ba abin da zai rage. Kun gane karatun? Amma dan ya gwadi shi ala kulli shay'in qadirun ya kai wannan. Allah ce allazi khalaqal mauta wal hayata.
خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
Allah ce shine wanda ya halicci mutuwa da rayuwa. Ita kanta mutuwa Allah ce halitta ta yi. Wato za mu mutu kenan dole. Wal hayata za mu rayu, sai ce liyabluwakum, dan ya jaraba ku, ayyukum ahsanu amala, a ga wane ne zai yi aiki mai kyau. Aiki mai kyau shine imani. Duk abin da kai a duniya idan ba ka da imani, ba ka yarda da gaskiyar Annabi Muhammad ba, ba ka yarda da gaskiyar Alƙur'ani ba, ba ka yarda da gaskiyar lahira ba, za a mutu a taso kafiri kake, kuma duk abin da kai ba zai maka amfani ba. Ba a karɓa aikinka sai da imani. Ba za ka mutu ba da imani sai in kana da imani. Mun gane karatun ko? To malamai suka ce Allah ba ya da farko, ba ya da ƙarshe, amma ɗan adam yana da farko amma ba ya da ƙarshe. Kowane mutum halittar shi aka yi, an yi zaman babu shi. Amma shin idan mutum ya zo duniya ya mutu, ya yi rayuwar mutu, ƙarshen shi kenan? La, zai sake tasowa. Kuma idan muka taso za mu yi wata rayuwa ce da ba ta da iyaka har abada. Mun gane karatun? To sai karatu na gaba. Allah ya san haka, su kuma Allah ya gani shaiɗan yana ruɗin mu, muna ruɗuwa da wannan rayuwar. Sai ce bal tu'thiruna al-hayata.
بل تؤثرون الحياة الدنيا.
Wal akhiratu khairun.
والآخرة خير وأبقى.
Allah ce a'a, kuna zaɓen rayuwar duniya, wannan rayuwar ta farko, amma wal akhiratu khairun wa abqa. Waccan gidan na ƙarshe da na muku tanadi kenan lahira ko, shine yahi kuma shine mai dawwama mai tabbata. Wannan tanan ba ta tabbata, ba ta dawwama. To yanzu muka shiga darasin. A duniya gaba ɗaya Allah ce khairun wa abqa, lahira ita ce mai tabbata mai dawwama. Kenan duniya ba ta tabbata, ba ta mi, ba ta dawwama. A cikin rayuwar duniya kaf, menene ke da garanti? Menene ke da tabbas a duniya gaba ɗaya kaf? Abinda shi yana da garanti sam, kana da tabbas sai ka same shi, kana da tabbas zai dawwama ba zai kare ba, kana da tabbas shi tabbatacce ne ba mai gushewa ba ne, kana da tabbas sai ka same shi. Menene a duniya kaf tab gaba ɗaya? Abu guda ne tak ke da garanti, saura ba su da garanti. Rayuwa ita ta hikomi, ita ce ɗan adam ke ta gudu kar ya mutu, kar ya rasa mi rayuwa. Gaske rayuwa tana da garanti. Duk abin da za ka samu ko zai samun ka, sai in kana raye za ka iya samun shi, za ka iya aikata, sai inda rayuwa ko kuwa. To ita kanta rayuwai ba ta da garanti. To ku dakata, ba ta da garanti na shekara 100 ko? A'a. Ba ta da garanti na shekara 50 ko? A'a. Ba ta da garanti na shekara guda ko? A'a. Ba ta da garanti na kwana 3 ko? Ba ta da garanti na minti 3. Ba ta da garanti na minti 1 rayuwa. Yanzu wannan bayanin da nake, wallahi ban isa ba in ce muku zan yi minti 3 a raye. Babu garanti, babu garanti. Mun gane ko? Mulki ba ya da garanti ko yana dawama? Dukiya ba ta da garanti ko tana dawama? Mun gane karatun? Komi ba da garanti, komi sai abu guda tak. Shi wannan abun shi yana da garanti, shi tabbas ne, shi tsananin garantin shi a duniya gaba ɗaya kowa sai ya same shi, ba mai rasawa. In ka shige ɗaki ka ce ni ba ni neman shi ba, ban so ma, kana so sai ka same shi, ba ka son shi sai ka same shi, ka gudu sai ka same shi, ka ɓoye sai ka same shi, ka daɗe a raye sai ka same shi, duk dabara ka sai ka same shi. Kawai shi garanti ne. Mun gane karatun? Shi dole ne, Garanti ne. Allah ce kullu nafsin.
كل نفس ذائقة
Iqatul maut. Allah ce kullu nafs za'iqatul maut. Kowace rai, ya ka ce kullu, in dai rai ne, da sharaɗi guda, in ba ka da rai to ba wannan bai dame ka ba. Amma tanke kana da rai, to wannan abin ya dame ka. In dai kana da rai, Allah ce sai ka ɗanɗani mutuwa. Kowace rai sai ta ɗanɗani mi, sai ta ɗanɗani mutuwa. Wannan dole ne, ba in mun ga dama ba ne. Mun gane karatun? To da haka nan, wato a ƙasar France, na ga wani bidiyo cikin YouTube, a gwada wani tsoho mai shekara 75, wai shi bai yarda ba zai mutu. Kuma ya yana rigimai tun yana ɗan shekara 20, ya ce shi ba zai mutu ba. Ya kai ɗan shekara 40, aka sake tambaya ta, ce wallahi da gaske yake, shi ba zai mutu ba. Ya kai ɗan shekara 50, aka ce haiwa kana nan bisa kayan naci, yake ƙwarai kuwa, daram, ni ba zan mutu ba. Ya kai ɗan shekara 60, yana nan yana da ja, ba zai mutu ba. Ya kai ɗan shekara 70, wai da har yanzu kana nan ba ka mutu? Ce ba zan mutu ba sam. Ya kai ɗan 75, aka yan jarida suka gewayo. Yanzu vous avez 75 ans. Ce oui, 75 ans. Har yanzu kana nan kana da ba za ka mutu ba? Eh, shiru. Ya daga hannu ya ce yanzu na yarda mutuwa zali. Wane mutum? Mun gane karatun? To kenan dole kowa sai ya mutu. Allah ce qul innal mauta alladhi
إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم.
Waja'at sakratul
وجاءت سكرة الموت بالحق.
Allah ce ka ce musu mutuwan nan tafirruna min da kuke gudunta, fa innahu mulaqikum. Wallahi mutuwan nan sai ta gamu da ku. Wai ba sai ta cin muku ba. Riga ne ba cin muku ne za ta yi ba kuna gudu. No, no, gamuwa ne za ta yi da ku. Sai ka daɗe kana ta gudu, ka gaji, kana ta hottai, kana so ka tsere, tafirrun, kana ta gudu ka tsere mata. Sai ka ganta gabanka tana jiranka. Bainahu sai ta hito ka ta gaba, mulaqikum. Sai ka ki tuba da ita ce ka gama gudun, ce eh, ya ai yanzu ka iske ni ga nan ina jiranka. Saboda tsananin tabbas ce dole ce, sai Allah ce waja'at sakratul maut bil haqq. Magagin mutuwa, jina fi'ili madi ne, har ma ya zo da gaskiya. Ɗacin mutuwa har ya zo da gaskiya, wahalhalun mutuwa har ma sun zo da gaskiya. To ga tambaya, wai wannan duniyar da muke cikinta, ta wace ce? Tamu ce? Ko ko akwai mai ita? Ba tamu ba ce, shi ne problem kin. Wani shi yana nan ya considering mutu duniya wai kaman kayan shi ne. Shi sa yake ta rigima dole sai duniya ta tahi daidai, sai ya tsara ta, ya programin ta, ya mun gane ko? Ta tahi yanda yake so. Ai sai abin da ke naka kake yi ma haka nan. Ko kuwa? Inda ka san duniya ba taka bace, kai da kanka ba za ka shiga ka tsara ta ta tahi wayan da kake so. No, no, igaugawa kai dai ka yi abin da ke da kyau cikin ta, ba kayan ka ba ne. Kahin ka zo duniya ka iske kayan Allah yana nan yana ta tahiya. Allah ya kawo ka, kai ma ka yi gauga ka yi abin da za ka yi ka ware. Haka ne? Ka bar duniya da mai ita, ta Allah ce. Mun gane? Allah ce walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi liyajzi alladhina
وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا.
Na'am.
ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
Wallahu khaliqu kulli shay.
والله خالق كل شيء لا إله إلا هو.
Ya ma ishe ka, khaliqu kulli shay din kade muke ne wasan lokaci. Kar ku biye makaratu na da lokaci a tsaye da ni. Allah subhanahu wataala ce shine ya halicci komi. Duniya tana cikin komi ko? To Allah ce shi ya halicci kayan shi. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Allah shi ke da halittun sammai da halittun ƙasai. Dan me sai muka ce Allah dan me ka halicce su? Liyajziyal ladina asa'u bima amilu wa yajziyal ladina ahsanu bil husna. Yayi wannan ne domin ya sake kashe duniya, ya sake maido mu, ya sakan kama wanda suka yi aikin ƙwarai da sakamako mai kyau shine aljanna.
Ya saka ma wanda suka yi mugun aiki da wuta. Allah ka tsare mu. To yanzu mu sake dawowa, to tunda sai an mutu, miye maganin mutuwa? Kuma ita sai an yi ta ko? Sai maganinta tana da magani. Kusan maganin shine mu yi gaugawa mu ɗebi guzuri mu tanada. Idan aka ce dole sai ka ta yi Niamey, me ya kamata ka yi? Dan sai ka kama wanki, ka samu balizkinka ko ka yanko tikinka na Rimbo ko STM ka tsara. Saboda mi? Ka san sandut sai ka ta yi mi? Sai ka ta yi Niamey. To tunda mutuwa mun san dole sai mun yi, maganinta kawai shine shiri, shiryawa. Allah da kan cikin Alƙur'ani ya faɗi haka wuri.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس
ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Allah subhanahu ya ce masu imani, kowace rai ta yi gaugawa ta yi tanadi, ta gani mai ta aikata, ta tanada, ta aje makanta domin kiyama, domin lahira. Allah ka ba mu ikon mi tanada. To Allah ya ce sai mun bar duniyan nan ba gidan zama ba ne, daro fana, gida ne mai wucewa, gida ne mai karewa. Sai ce wattaqu yawman turja'un.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله.
Allah ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ya ku musulmi, kowane daga cikinku ya ji tsoron wunin da zai koma wajen ubangijin shi.
ثم توفى
Fa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Sannan idan ka mutu ka koma lahira, za a sakanka maka abin da ka aikato na kware ko mugu. Kenan maganinta mai shiri. To sai Allah ya ce kowa ya ji tsoron ranar mutuwa ta yi wunin da za ka koma wurin Ubangiji. Allah da kai ne ce abin tsoro ne, kuma aka ce ka tsorace wunin. Kun san saboda mi? Domin ranar mutuwa daga ran nan ne fa, in ka ci riba, ka ci riba, rayuwa ta ƙare. In ka yi asara, ka yi asara, rayuwa ta ƙare. Ba za a sake maido ka ka gyara ba. Kenan ƙara ma ka gaugauta ka gyara, saboda radda za ka koma, ka koma cikin waɗanda suka ci riba wannan rayuwai. Mun gane karatun? Bakin abin da za mu iya yi shine mu ji tsoron Allah, mu yi imani, mu yi aikin ƙwarai. Al-imanu wal amalu salih. Allah ce wal asr innal insana
إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
illa man Allah subhanahu sai da ya rantse da lokacin da ya bamu na rayuwa. Ni an bani shekara kaza, kai an baka shekara kaza, wani 60, wani 80, wani 100, wani 30, wani 5. Allah ce ya rantse da lokacin da ya bamu mu rayu a ciki. Innal insan lafi khusr. Lalle mutum ɗan adam duk na duniya gaba ɗaya yana cikin asara. Illa man, sai wane ne baya cikin asara? Asararre ne, ya taɓe, ya hallaka. Allah ce illal ladina amanu wa amilu salihat. Sai waɗanda suka yi aiki biyu kaɗai, suka yi imani, ba su ƙaryata lahira ba, ba su ƙaryata alƙur'ani ba, ba su ƙaryata annabi Muhammad ba, su ƙaryata aljanna ba, ba su ƙaryata wuta ba. Wa amilu salihat, sannan suka yi aiki na ƙwarai. To su ne ba su yi asara ba, su ne kaɗai ba ‘yan asara ba, su ne kaɗai suka ci ribar rayuwar duniya. Mun gano wannan karatun? To tun da Allah ya gwada ya gaya mu wannan rayuwa asara ce ake ta yi. In muka kwana mun yi asara wannan wunin, in muka shekara mun yi asara wannan shekara, da in kai segwanda guda ka asara wannan segwanda kin. Kullum muna asara lokacin mu ne, muna kusantar kabari, muna kusantar mutuwa. To me miyar solution? Allah ce wanda ba shi lokacin shi ba bai asarar shi ba, yana cikin riba kullum, ya ci riba, bai asarar rayuwar shi ba, shine wanda mi wato yake rayuwar shi cikin imani da aikin ƙwarai. To ga wata magana, idan mutum bai bi wannan wasiyar ta Allah bai yi imani da aikin ƙwarai, yayi rayuwa ta irin yanda ya ga dama, to zai samu riba ga wannan rayuwar? Zai samu rayuwa mai kyau? La, kai ma yanda kai Haka Allah za ya ma. Allah ya faɗa, ko dai ka bi Allah ka yi aikin ƙwarai, kai ma ka samu sakamakon ƙwarai da rayuwa ta ƙwarai, ko ka bi shaiɗan ka ƙibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tun nan duniya sai ka ɗanɗani kuɗarka, in ji Allah. Laqad khalaqnal insana fi ahsani.
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Thumma madha?
ثم رددناه أسفل سافلين.
Illa man?
إلا الذين آمنوا
Wa amilu salihati ajrun ghairu mamnun.
فلهم
Kun an sake dawo wurin. Allah ce ya halicci mutane ɗan adam cikin mahi kyawun tsayuwa, mahi kyawun halitta. Ai ga kunan matasa zakyau. Matashi idan sha shirye kyau da ka gani, kai ɗan adam akwai kyau. Sallah ce thumma radadnahu asfala safilin. Kowane mutum a duniya sai mun maida shi makaskancin makaskanta, da yana da kyau, yana cikin halitta mai kyau, sai ya koma kaskantacce, inji Allah. Wanda kaɗai ba za su zama kaskantattu ba, illal ladina amanu wa amilu salihat, sai waɗanda suka yi imani da aikin ƙwarai. Kun gane karatun? Na je wata ma'aikata, ma'aikatan mutane ne masu yin abubuwan da suka ga dama. Wasu abin mamaki, sai na suke mutanen mahi yawa guragu ne. Sai na gayi babban justice ta Niamey, wani lokaci jujojin suna ta abubuwan da suka ga dama, ba sai na haɗa abubuwan ba. Abin mamaki, duk wanda ya wuce shekara 50 sai ga yana tangaɗawa, ya yi accident ya kare, mun gane, tension ya murguɗe mai hannu, kaza kaza kaza, saboda mi? Saboda mugun aiki. Cikinsu wanda ke da aikin ƙwarai, amma su ke ‘yan kaɗan, su ke ɗake lahiyayyu. Kana jin daɗi, ga kuɗi, ga wane ne, sai tension ya shigo, sai diabetes ta shigo, sai hoka ta shigo, sai sai sai. Nan garin daga wani lattizo da ciwo 12 shi kaɗai. Ya tai Tunisie, aka gwada shi, aka yi diba, aka sa wannan abin mai diba, gashi yana kallo, ana note. Kaga ciwo guda ga za su a rubuta, ga wani ciwo na deux, har 12 shi kaɗai. Kaga an mai da shi kaskantaccen makaskanta, aka ce don haka da yanzu ba kar ikon ka ci nama, ba kar ikon ka sha sukari, ba kar ikon ka ci kaza, ba kar ikon ka ci kaza. Sannan ga wasu kuraje na diabetes sai hito mai ga kahuwa. Menene maganin wannan duniya? Shine mutum ya aikin ƙwarai, ya ji tsoron Allah, ya kiyaye imani. Amma in ba haka ba, kai kake dibin duniya wai gidan shan daɗi ne. La, Allah cewa ya halicce ɗan adam fi kabadin, ya halicce mu ne cikin wahala. Rayuwar duniya jidali ce, wahala ce. Eska lokacin nan bai yi ba? Na wace da lokaci a tsaida. Kuna ganewa? Malamai suka ce abinda ake ce makabat shine kora ko tabo. Kun san kora? Kowane ɗan adam cikin wahala yake, ko ka gane ko ba gane ba, ƙara ka bi Allah subhanahu wataala. Wai kora shine wanda yake ɗaukar kai ga kaya ga kai don ya ci da iyalin shi, sai ya yi kora ga kai saboda ɗaukar kaya. Wanda ke azuwa ga kafaɗa sai ya yi wata kora nan sai ya ɗaukar kafaɗa. Wanda ke azuwa ga baya ya yi wata tabo nan saboda tambo. Wanda ke sa ga ƙahuwa yana dahawa yana noma nan wajen gwiwa ne ya yi tabo. Ka gane? Nan ga hannuwa ya yi taura saboda wahalar duniya. Aka ce to shi ogafa mai zama cikin biro, mun gane? Manya masu kullum suna biro zaune, su ma sai su yi taura ga duwawu saboda rayuwar duniya ce. Rayuwar duniya, ka samu kuɗi wahala, ka talauce wahala, ka yi aure wahala, ka zauna gwabro matsala, ka haihu matsala, ka ci abinci mai yawa matsala, ka zanna da yunwa matsala, ka sha zaki da yawa matsala, ka sa ɗaci da yawa matsala. Komi kai akwai matsala a cikin wannan rayuwar. Daga karkabe ma wannan rayuwar, abinda za ka yi kawai ka gaugauta ka yi aikin ƙwarai. Abu na gaba, to tunda kowa sai ya mutu, Allah ya yi wasiya kowa ya aikin ƙwarai tun nan duniya ya samu rayuwa mai kyau. Allah ce man amila salihan min zakarin aw unsa, Falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani alladhi kanu ya'malun. Duk wanda ya aikata aikin ƙwarai, namiji ne shi ko mace, Allah ce nan duniya zai baka rayuwa mai kyau a nan duniya, kuma zai ba lillinka maka ladanka ranar kiyama, ya lillinka ma linkin balinki. Da haka wasiya ta ga kaina da ku matasa, duk inda muka taimaka da addininmu, kuma addinin musulunci ba zai maka amfani ba sai kana da imani. Menene imani? Yarda da addini a cikin zuciya, summa lam yartabu, sannan kar ka zama cikin masu shakku game da addini. Idan kullum kana ciki da imani, ka yarda da addinin nan gaskiya ne, duk abin da Alƙur'ani ya gai gaskiya ne, sannan kana aikin ƙwarai, kana kyawawan ɗabi'u, ka zamanto mai gaskiya duk inda kake, mai amana duk inda kake, mai ƙoƙari duk inda kake, ka zamanto mai halaye irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lokacin ka na rayuwa gaba ɗaya ka ba da shi ga ayyukan ƙwarai na ci gabanka a duniyarka, samun rabonka a lahirarka, na gina ƙasarka da gina al'ummarka. Mun gane ko? Ranar mutuwa ka Allah ce innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'una nuzulan min ghafurir rahim. Allah ce duka wanda suka yi aiki mai kyau suka tsayu akan tauhidi da bin Allah, ranar mutuwarsu mala'iku za su sabko suna yi musu sallama. Da kaga za ka mutu mala'ika ya zo yana maka murmushi yana maka sallama, ka ci ribar rayuwar duniya. Allah ka samu a ciki. Wanda ya yi rayuwa mai kyau za a kira ran ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbik. Ya ke wannan rai na tsatsiya, ke koma wurin ubangijinki. Allah ka samu ciki. Amma ya aka ce yadribuna wujuhahum wa adbarahum fazuqu azabal huni bima kuntum. Allah ka tsare mu. Mala'ikan mutuwa su zo, kallon su ma azaba ne. Za su ɗauka ran ɗan wuta, suna bugun shi ga huskar shi da bayan shi, suna ce mai yau za ka ɗanɗani azabar bala'i. Allah ka tsare mu. Za mu takaita a nan. Malam, muna ƙara godiya da ka ƙarfafa wannan makaranta, ka ƙarfafa waɗannan matasa. Mun gode, Allah saka mu alkhairi. Zan ba shi wuri, Allah ya mashi muwafaka, Allah datar da shi, Allah sa albarka duka, Allah ka karɓa mana, Allah ka sa wannan zama ya zama dalilin shigar mu aljanna.
التكبير.
الله أكبر.
التكبير.
الله أكبر.
التكبير.
الله أكبر.
Mun saurari gamsasshiyar nasiha daga babban malaminmu, babanmu sananne, babban malami Almufti, wanda duk wani wanda yake sauraron gidan radiyo ko yake hawa yanar gizo-gizo da sauran wuraren kafafe na sada zumunta yana ganin huskan malam. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ma malam albarka, ya ƙara sa mashi albarka, ya sa ya gama da duniya lahiya. Kuma mu ma da muka saurari karatu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da shi. Insha Allah sai a ƙara.